Baragurbi, Episode 2, Episode na biyu. Muktar ya yi murmushi, to duk wannan ruɗewa ta mecece? Na sha gaya miki sai kin zama gogaggiya mai saurin shanye tsoro ko razana ta yadda ba za a taɓa ganin gazawarki ba. Kullum ina wayar da ke akan hakan. Na tabbata ta ga tsoro a fuskarki, shi yasa ta ƙi yadda da ke. Sannan ma baki tsara abin da za ta yadda da ke ɗin ba ne. Laila ta rausa kai, tsoro dole ne Muktar, Islam fa matar Muzakkir ce, aminin Umar ɗina, kuma ta gani ƙuru-ƙuru na fito daga motarka. Muktar ya ce, to sai me, ki ba ki da dabara? Ko ta san ‘'yan uwanki duka? Tukunna ma wace ce Islam? Ba dai wadda kuka zo muka haɗu a gurin ɗinki ba. Laila ta ce, ita kuwa. Muktar ya ce, tuntuni nake gaya miki yarinyar nan ta ɗauki hankalin abokina Mus'ab, wallahi tun da ya ganta ya gigice, kullum baya da batu sai nata. Laila, ki yi wani abu a kai, ki kanki za ki samu alheri, don ma baya ƙasan ne da tuni na san ya ɗaga man hankali, amma duk da haka wallahi in dai za mu yi waya sai ya yi min maganata. Laila ta zare ido waje a tsorace ta ce, rufa man asiri Muktar, Islam ba irin wadda kuke zato ba ce, wallahi kwata-kwata ba layin ma ɗaya ba, san ba za ta taɓa amincewa ba. Tukunna ma ka san ɗayar waye? Muktar ya ɗan yi dariya da cewa, oh, Laila ina raba ki da tsoro kina sake cusa kanki. Kowa fa kika gani a duniya yana abin da yake so ba da shi aka haife shi ba ko yayi. Me yasa kike tsami Islam da cewa ba za ta yi ba? Diyar waye? Lela ta ce babanta malami ne na gaske. Na san kana jin sunansa, Malam Mu'azzama mai almajirai. Muktar ya sake murmusawa. Lela kina bani mamaki, har yanzu da sauranki a wayewa. Don tana ɗiyar Malam Mu'azzamu shi kenan ba ta son ta ji daɗin duniya? Waye mijin da yake aurenta? Na san dai ba wata tsiya gare shi ba. Lela ta ce yana da rufin asirinsa kuma malam ne ya haɗa aurensu, suna matuƙar son juna. Wallahi ina da yaƙinin duk abin da za a ba wa Islam ba za ta amince da irin wannan rayuwar ba. Muktar ya ce ki bar komai a hannuna, kawai su kuɗi babu yaren da ba sa ji, kuma ke ma ina mai tabbatar miki babu abin da ba za ki samu ba ta dalilinta. Kawai rabo ne ya ba wa mijinta ita, amma ba tsara aurensa ba ce. Na tabbata Mus'ab zai iya komai akan Islam. Amini na ne, kin gan shi a hoto, sannan ranar da kuka je karɓar ɗinki ma gurin Isa aikin gan shi, shi ma a nan ne ya ga Islam ɗin. Ina ji da shi, zan yi masa duk abin da yake so. Lela za ta yi magana ya ce, Baby, ba na son musu, ki bari idan muka haɗu za mu sake tattaunawa. Ni zan shirya miki komai, za kuma ki sha mamaki. To, da yake Laila na matuƙar son Muktar, sai ta kasa cewa komai. A hakan suka yi sallama amma da tunani ciki a ranta. Ba shakka Muktar zai ɗauko mata abin da zai dame ta, don ko da wasa ba ta ga alamun nasara a gurin Islam ba. Ita ma kanta ɓoye mata halin da take ciki take, balle a ce wai ta gayyato ta ciki. A haka ta yi sallah ta faɗa kicin ta fara shiryawa abban Amira tuwon da ya ce yana so. To, tun da Islam ta isa gida tunani ya addabi ƙwaƙwalwarta a game da abin da ta gano kuma take zargi a gidan Laila. Duk da cewa ba ta so zuciyarta ta zargi Laila da irin wannan mummunan laifin, amma duk mai hankali idan ya ji ko ya ga abin da ya faru a yau dole ya sanya wa Laila ayar tambaya. Ta kule a ɗaki tana juya turaren da Laila ta bata. Ta sani Umar yana iyakar ƙoƙarinsa a kan Laila, amma tuntuni irin buƙatun da Laila ke yi na rayuwa ya fi ƙarfin aljihun Umar. Don ta san ba wani ƙarfi gare shi ba, amma suturun da take sanyawa da wuya a ce Umar ke ɗinka mata. Duk da cewa tana yi mata bayani wai karɓa take a gurin wata mata wadda ake biya duk wata, idan Umar ya bata sai ta biya. A lokacin kam ta amince Don ita ma ta taɓa karɓo mata les lokacin da za a yi bikin wata yayarsu, ‘yar kishiyar goggonta ce, wato Anti Aisha ta wajen inna, da yake Islam ta riga ta aure, duk da Aisha ta girme mata. A lokacin bikin Muzakkir baya da kuɗi kuma tana son sako sabo, shine da ta yi masa bayani ya ce ta karɓa, bayan wata guda ya biya kuɗin. Tana neman cikowa da ƙwalla yayin da ta juya kan gadonta. Idan kuwa har da gaske ne abin da take zargi, to Laila ta cuci kanta, ta cuci Umar mijinta, ta cuci ɗiyarta Amira. Sai kuma ta yi saurin faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tare da faɗin Allah na tuba, zato zunubi. Nan da nan ta fara ƙaryata tunaninta, bai kamata akan ɗan wannan abun ta yi wa Laila mummunan zato irin wannan ba. Da wannan sabon tunanin da ya shige ta, ta sami ƙwarin gwiwa ta miƙe ta faɗa kicin don sanin cewa duk inda Muzakkir yake suna kan hanya, kuma ta san halin mijinta baya son cin abinci a waje sai dole. Funkaso ta so ta yi masa, amma kasancewar lokaci ya ƙure kuma jikinta duka babu daɗi tunda ta karɓi sakamako a asibiti, sai kawai ta hau fere ragowar doyar da suke da ita don ta yi masa sakwara da miyar agushi, kasancewar ta san yana son ta. Cikin awa guda Islam ta kammala komai, ta zuba a flas, ta faɗa wanka, ta fito ta shirya cikin atamfa riga da skirt wanda suka yi matuƙar karɓarta. Islam tana da kyau mai ɗaukar hankali, mace ce dirarriya mai tsawon da bai zarta ba kuma mai jikin da shi ma bai yawa ba. Shi yasa kowane kaya ta saka yake amsarta matuƙa. Ba fara ba ce kuma ba baƙa ba ce, amma kyakkyawa ce ta gaske. Abu na farko kuma mafi ɗaukar hankali a fuskar Islam su ne idanuwanta. Su kaɗai sun isa rikita duk wanda ya kalle ta. Manya ne farare a lumshe wani lokacin, sannan ga yawan gashin gira da na ido. Tana cikin ɗaurin ɗankwali ya shigo gidan, sam bata ji shigowarsa ba, kasancewar babur ɗinsa a gida ya bashi, wanda shi ke mata alama da dawowarsa, don da ya iso za ta ji ƙararsa tun a ƙofar gida. Ji ta yi kawai an janyo ta ta baya. Har ta tsorata ta jiyo a razane, sai kuma ta yi ido biyu da Muzakkir cikin farar babbar rigar da ya sanya da safe, kawai sai ta fada jikinsa tana cewa gaskiya ka tsorata ni. Haka ya matse ta sosai a jikinsa yana cewa ba zata na so in yi miki, amma ban yi da niyyar ki ji tsoro ba bebi na. Ya ja ta bakin gado suka zauna, ya cire hularsa ya aje gami da zara babbar rigar, ta yi saurin amsa gami da rataye ta a jikin katakon da ke manne a ɗakin. Lokacin da ta ce, kun sha hanya mijina, daga gani akwai gajiya da yunwa a tare da kai, saboda haka ba ni minti 3 kacal in haɗa maka ruwa ka yi wanka ka zo ka ci abinci. Kafin ya ce komai sai ta juwa da sauri ta fice. Muzakkir ya bi ta da kallo yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Yana son Islam matuƙar so, yana jin ta a ransa. A duk lokacin da yake tare da ita yana yawaita aikawa da malam addu'a da ya danƙa masa Islam a matsayin mata. Hakika ya yi dace da mace ta kowane fanni, mace kyakkyawa wadda wannan kyawun nata bai ɗaɗa ta da ƙasa ba, balle ta ɗauki kanta a matsayin wata, sannan mai haƙuri, biyayya da kiyaye ɓacin ran abokin zamanta. Shi yasa baya wasa wajen kyautata mata, ya san ba don darajar so ba Islam ba tsara aurensa ba ce, aka yi sa'a mahaifinta ma dattijo ne nagari wanda ke duban nagarta a mijin aure ba wai kyale-kyale na abin duniya ba. Hatta mahaifiyarta wadda kaf hali da ɗabi'unta Islam ta ɗauko, shi yasa duk wani abu da ya san Islam na so ko da bata furta masa ba yakan yi ƙoƙari ya yi mata, baya taɓa barinta ta fito daban a cikin 'yan uwa, musamman saboda sanin yadda zaman gidan nasu yake tsakanin mahaifiyarta da kishiyarta har ma da yaransu. Kawai dai ana zaune ne, amma akwai kishi mai ƙarfi da baƙin ciki a ciki.
Baƙin ciki.